الجيش اللبناني.
A ƙasar Lebanon, wani babban sauyi ne ke shirin faruwa da ba iya ƙasar zai shafa ba, har da yankin baki ɗaya. Ƙungiyar Hezbollah ta kasance ɗaya daga cikin masu ƙarfin iko a ƙasar Lebanon. Sai dai abu guda da ya bambanta su da gwamnatin farar hula shine makami. To yanzu a maganar da ake, gwamnatin ta Lebanon ta buƙaci hukumar sojin ƙasar ta raba ƙungiyar Hezbollah da makamai. Sai dai ƙungiyar ta ce duk wanda ya ga zai iya raba su da makaman, to suna jiran sa. Kun ga kuwa ba ƙaramin rikici ba ne ke shirin faruwa a ƙasar. Ƙila ma mu kira shi da yaƙin basasa. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Rasha ta sanar da tsagaita kai har-hare ta sama zuwa Ukraine na wucin gadi bayan gana ɗan aikin Trump Steve Witkoff da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a jiya. Za ku ji cewa ƙasashe mafi ƙarfin iko a duniya da ƙarfin makamin nukiliya, Rasha, Sin da Amurka, sun shiga gasar gina tashar makamashin nukiliya a duniyar wata. Kazalika za ku cewa rikicin diplomasiya tsakanin Najeriya da Amurka kan visa na ɗaukar sabon salo. Najeriya ta sanar da tattauna da gwamnatin Amurka, sai dai tattauna bata haifar da wani mai ido ba. Labaran za mu tattauna akai kina a cikin shirin namu na yau. Gwamnatin ƙasar Lebanon ta buƙaci hukumar sojin ƙasar ta raba ƙungiyar Hezbollah da makamai.
تكليف الجيش اللبناني.
Mun baiwa hukumar sojin Lebanon umarnin karɓe makamai kafin ƙarshen wannan shekara daga hannun dakarun tayar da tarzoma. Za mu gana da kwamitin ministoci kafin ranar 31 ga wannan wata domin tattaunawa da yanke shawara.
من الشهر الجاري لنقاشها.
Ga wanda ba su da masaniya kan ƙungiyar Hezbollah. Ƙungiyar Hezbollah dai ƙungiya ce ta masu nuna turjiya, ko kuma in ce ta 'yan tawaye ga ayyukan Isra'ila a yankin da kuma fin ƙarfi na ƙasashen yamma. Kuma an yi imanin cewa tana samun goyon baya, tallafin makamai da kuɗaɗe da gurin gwamnatin Iran. A cikin Lebanon kuma sun kasance masu ƙarfin faɗa aji, domin suna da goyon bayan al'umma matuƙa. Kusan kaso 32 na al'ummar Lebanon dukkan su musulmai ne yana aƙida Shi'a, kuma dukkan su ne ke goyon bayan ƙungiyar. Sannan wannan ƙungiya na da tarin makamai da sojoji. A shekarar 2021 sun yi kirarin cewa suna da mayaka kimanin 100,000 haɗi da rokoki kimanin 150,000. Da haka shakka babu sun mafi hukumar sojin ƙasar ƙarfi. A yau kuma wannan ƙarfi nasu ne ake son raba su da shi. Bayan ɓarkewar rigima tsakanin Hamas da Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023, ƙungiyar ta Hezbollah ta shiga wa Palestina ta hanyar harba rokoki zuwa Isra'ila. A shekarar ta gabata kuma abin nasu ya rikide ya zama ainihin yaƙi. Isra'ila ta kashe musu shugabanni da dama, a ciki har da shugaban ƙungiyar na dogon lokaci Hassan Nasrallah. Sai dai wani abu guda, har yanzu wannan ƙungiya na da ƙarfinta. Suna da tarin makamai, sun kuma ce ba za su aje makaman ba.
نحن مش موافقين.
Muradan Isra'ila ne ƙin warware rikicin iyaka, saboda idan har suka fara mummunan ayyukan sa iyaka, sojojinmu za su ba da kariya, mutanenmu za su ba da kariya, haka mu ma 'yan turjiya za mu ba da kariya, wanda zai kai ga harba rokoki cikin ƙasar Isra'ila. Ku zo mu haɗa mu tattauna game da dabarun tsaron ƙasa, domin ba dabara ba ce raba mu da makamai.
هذا الدفاع.
Hakika wannan mataki da gwamnatin Lebanon ta ɗauka ya kasance mai haɗarin gaske, saboda hakan na iya saka su a gefen abokan dabi na ƙungiyar. Akwai yiwuwar su iya ɗauki ba daɗi mai zafi a tsakanin su da zai janyo mutuwar mutane da dama. Da haka me yasa gwamnatin Lebanon ke son ɗaukar wannan kasa da haka? Sannan shin matakin nasa zai haifar da ɗa mai ido kuwa? Bara mu duba. Wannan mataki dai ba kowa ba ne ya azazzalo shi face ƙasar Amurka. Su ne waɗanda suka cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Isra'il da Hezbollah a shekarar ta gabata. Ɗaya daga cikin sharuɗan waɗannan yarjejeniya shine Hezbollah ta aje makamanta. Hakan ya sa Washington ta yi ta matsayi gwamnatin Lebanon ɗin lamba lallai lallai ta raba ƙungiyar da makamai. Domin bayan hakan ne kaɗai za su iya samun tallafin kuɗaɗe na farfaɗo da ƙasarsu. Kuma shakka babu Lebanon na buƙatar waɗannan kuɗaɗe. Domin tattalin arzikinsu na cikin wani hali tun ma kafin a fara yaƙin. Faɗan kuma ya ƙara masa wujuju. Haka an lalata gine-gine da dama, musamman a kudancin ƙasar. Gine-ginen za su ci biliyon daloli kafin a iya farfaɗo da su. Babban Bankin Duniya ya sun cewa aikin sake waɗannan gine-gine zai ci kimanin dala biliyan 11. Da haka gwamnatin farar hula ta ƙasar ta fito ƙarar ta nuna cewa tana buƙatar waɗannan kuɗaɗe na ƙasashen yamma. Shi suka buƙaci Hezbollah su aje makamansu kafin nan da ƙarshen wannan shekara. Wanda ya kama kan tambaya ta biyu, shin hakan zai haifar da ɗa mai ido, hasali ma zai aiki? Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da aka buƙaci ƙungiyar ta aji makamanta. A shekarar 2006 Isra'ila da ƙungiyar sun yi ɗauke ba daɗi mai zafi na tsawon kwanaki 34, wanda a ƙarshe suka amince da tsagaita buɗe wuta. Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya UNSC ta zantar da wani ƙuduri da ya buƙaci Hezbollah ta aje makamanta, amma suka ƙi. A wannan lokaci sun fi ƙarfin Isra'ila domin sun fafata da su har sai da suka miƙa wuya, abin da babu wata ƙasa ta Larabawa da ta taɓa yi. Da haka a wannan lokaci sun yi suna sosai a ko'ina a faɗin duniya, sannan suna da shugabanni masu murya, masu ƙarfin faɗa aji. Hakan yasa suka ƙi aje makamansu. Sai dai a wannan lokaci komai yayi daban.
Na farko, ƙungiyar ta rasa jajirtaccen shugaban ta Hassan Nasrallah. Ga ƙasashe da dama Nasrallah ya kasance babban ɗan ta'adda a cikin Iran, kuma ya kasance wani jigo jagora mai ƙarfin faɗa a ji abin koyi. Ya jagoranci ƙungiyar Hezbollah tun daga shekarar 1992 zuwa shekarar ta gabata da aka kashe shi. Mutuwarsa ta janyo al'umma da dama sun rasa ƙwarin gwiwa. Domin kalamansa na ratsa zuciya, cikin lokaci ƙalilan yake iya sai zukatan mutane. Abu na biyu, shakka babu an galabatar da wannan ƙungiya. Isra'ila ta janyo musu manyan asarori. Har ma yanzu nake magana nan, Isra'ila bata daina kai musu har-hara ba a kudanci, duk da cewa akwai yarjejeniya a ƙasa. Abu na uku, Iran ita ce mai ba su makamai da ba su duk wani goyon baya da suke buƙata. To wannan karo ita kanta ta yi sanyin gwiwa, ta kanta take yi. Amurka ta matse musu lamba matuƙa, hanyoyin samun kuɗaɗen shigar su ya rufe. Da haka ko da a ce suna son taimakawa ƙungiyar ta Hezbollah, ba za su iya ba. A baya sun iya safaran makamai daga Iran zuwa Iraki, daga Iraki su bi ta Syria, daga nan kuma ya shiga Lebanon ya fada hannun ƙungiyar. Amma kuma a yanzu wannan hanya ta rufe. An kifar da gwamnatin Syria da ke goyon bayan Iran. Sannan su sabbin shugabannin kawaye ne na yamma, ba za su taɓa bari Iran ta wuce da makamai ba zuwa Lebanon. Da haka yanzu ƙungiyar na fuskantar babbar barazana. Makami shine ƙarfin su. Idan aka raba su da shi, an raba su da ƙarfin su. Sai dai duk da haka akwai babban ƙalubale a gaban gwamnatin ta Lebanon. Kungiyar na iya farfado da wasu tsofaffin rigingimu da aka yi a baya. Idan har hakan ta faru, babu sauran zaman lafiya a Lebanon. Za ma mu iya cewa hakan na iya kai su ga yaƙin basasa. Da haka gwamnatin Lebanon yana da kyau ta gwada ruwan da take ƙoƙarin shiga. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kaya. Dangane da rikicin Rasha da Ukraine kuma, a wani muhimmin sauyi da ba a zata ba, Rashan na duba yiwuwar dakata da harba rokoki ta sama zuwa Ukraine na ɗan lokaci domin rage barazanar takunkumai daga Amurka. A ce wani rahoto da jaridar Bloomberg ta fitar, Moscow na ƙoƙarin ganin ta dakata da barin wuta ta sama na wucin gadi domin bayar da dama ga tattaunawa da ke kan gudana. Sai dai kuma hakan ya dogara ne da amincewar Ukraine. Wannan mataki ya zo ne bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara matse lamba a ƙoƙarinsa na dakatar da yaƙin baki ɗaya, yaƙin da ke ƙoƙarin shiga shekara ta huɗu. Dan aikin Trump na musamman Steve Witkoff ya gana da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a jiya Laraba. Fadar Kremlin ta kira tattaunawa Putin da Witkoff ɗin da ta kwashe tsawon sa'o'i 4 da mai ma'ana da fa'ida. Yayin da ɗaya daga cikin na hannun daman Putin ɗin ya gaya manema labarai a Moscow cewa an samu tattaunawa ta fahimtar juna sosai. Ya kuma ƙara da cewa bayan batun Ukraine sun tattauna dangane da alaƙar Amurka da Rasha ta diflomasiya. Ta ɓangaren mu, musamman game da batun Ukraine, an samu fahimtar juna game da saƙonni daga Putin zuwa Trump, daga Trump zuwa Putin.
To.
Haka a cewar wannan rahoto na Bloomberg, dakata da har-haren ta sama na iya sa Amurka ta sake tunani game da sabbin takunkuman da take shirin shakawa Rasha. Sannan kuma hakan na iya zama makari ga hukunce-hukuncen Amurka a nan gaba. Sai dai kuma har yanzu babu wata alama da ke nuna cewa dakatawa da yaƙin gabaki ɗaya zai yi a nan kusa, musamman ma a yayin da sojin Rasha ke ci gaba da samun nasarori ta ƙasa. A cewar rahoton, a yanzu haka dakarun sojin Rasha suke riƙe da kaso 20 na yankunan Ukraine. Sai dai a yayin da duk hakan ke faruwa, Rasha ta sake kaddamar da wasu sabbin har-hare kan wani yanki na Ukraine ana ce da shi Zaporizhia. Ukraine ta sanar da cewa dakarun sojin Rasha sun kai masa hara kimanin 567 a tsakanin sa'o'i 24 da suka gabata zuwa wurare 16 na ƙasar. Kuma a cewa wasu jami'an gwamnatin Ukraine ɗin, sojin Rasha sun kashe akalla mutane biyu tare da jikkata 10. Bugu da ƙari, a cewar kafafen yada labarai na Ukraine, ɗan aikin na Trump Steve Witkoff na shirin kai ziyara Ukraine nan da 'yan kwanaki masu zuwa, inda zai gana da shugaban ƙasar Ukraine ɗin Volodymyr Zelensky, yayin da shi kuma ɗan kwamidi ya bayyana a shafin sada zumunta cewa ya samu tattauna a wayar tarho da shugaba Trump. Ya ce sun samu tattauna mai kyau dangane da rikicin nasu da Rasha da kuma sabbin dokokin da Amurka ke shirin zantarwa kan Rasha. A tsakanin 'yan makonnin da suka gabata dai, Moscow ta ƙara ƙaimin har-haren da take kai wa Ukraine ɗin. A watan Yuli kawai Moscow ta harba jirage marasa matuƙa na yaƙi kimanin 6,000 zuwa yankunan Ukraine, wanda shi ne mafi yawa tsakanin wata guda tun bayan ɓarkewar yaƙin a shekarar 2022. Moscow dai ta jaddada cewa domin cimma duk wani sulhu mai ɗorewa, dole ne Ukraine ta amince da ikon Rasha kan Crimea da wasu yankunan su huɗu masu muhimmanci. In ba haka ba, babu maganar sulhu. Yanzu kuma bara mu leƙa sararin samaniya. Na tsawon lokaci manyan ƙasashen duniya na gasa da rige-rige wajen zuwa duniyar wata, haɗi da harba taurari ɗan adam zuwa sararin samaniya. A yanzu kuma abin nasu ya tashi daga wannan ya koma gasar nukiliya.
A maimakon gasar kafa tutoci a duniyar wata, manyan ƙasashen duniyar mafi ƙarfi na gasar gina tashar makamashin nukiliya a duniyar ta wata. A yanzu haka ƙasar Amurka na sauri-sauri wajen zama ta farko wajen gina katafariyar tashar makamin nukiliya daga nan zuwa shekarar 2030. Sai dai Washington ba ita kaɗai bace a wannan gasa, akwai sauran manyan ƙasashen biyu, China da Rasha. Su ma yanzu haka suna da burin gina wannan tasha tasu nan da shekarar 2035. Da haka yanzu tambayar ta tashi daga waye zai fara zuwa duniyar wata, an koma waye zai fara gina tashar makamashin nukiliya a duniyar wata. A baya, lokacin da aka gano cewa akwai fasahar da za ta iya kai ɗan adam sararin samaniya, manyan ƙasashen duniya su riƙa rigirge wajen gano wannan fasaha. Da aka gano, a riƙa gasa ta gina jiragen da za su kai ɗan adam sararin samaniya. Daga nan kuma aka koma gasa da rigirgin zuwa wajen duniyar, har ta kai fara kafa tuta a duniyar wata. Yanzu kuma magana ake ta gina tashar makamashin nukiliya a duniyar ta wata. Wannan shi ake kira da in baka yi ba na guri. Mutane da dama a doron duniya na ganin hakan kamar a mafarki. Watan da ke haskaka mana duniyar mu idan dare yayi yanzu shine ya zama filin gasar gina tashar makamashin nukiliya. A cewar rahoton, daraktan hukumar NASA Sean Duffy ya umarci yin sauri-sauri wajen gina tashar nukiliyan mai ƙarfin kilowatt 100 a doron ƙasa a duniyar wata da ake kira da Lunar Space a turanci. Haka Rasha da China su ma sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta haɗin gwiwa domin gina tasa tashar makamashin nukiliya a duniyar wata a matsayin wani ɓangare na shirin haɓaka bincike a duniyar wata da gina cibiyar bincike a duniyar. Tambayar da kowa ke son jin amsar ta yanzu ita ce, shin menene dalilin da yasa suke rigirge wajen gina tashar makamashin nukiliya a duniyar wata? Gaskiya ita ce ana ganin cewa nan da wani ɗan lokaci akwai yiwuwar ɗan adam ko kuma in ce ɗan adam su yi rayuwa a wannan duniya. Da haka su manyan ƙasashen duniya na rige-rige wajen gina ababen more rayuwa domin samun tasiri da ƙarfin iko na juya waɗannan 'yan adam a duniyar ta wata. Akwai wani haske da ke bayyana a duniyar wata da ake kiran shi da Lunar Night. Yakan kwashe tsawon makonni 2 ne kawai. Sun bayyana cewa hakan ya yi kaɗan ya samar da hasken lantarki, amma kuma makamashin nukiliya zai bayar da lantarki isasshe mara adadi ga duniyar domin gudanar da ayyukan bincike da kuma haƙar ma'adanan ƙasa. Hakan dai na nuna cewa ƙasashen uku za su kasance a gaba-gaba a fagen tsara rayuwar 'yan adam a duniyar ta wata a nan gaba. Amurka na ganin cewa muddin Rasha da China suka riga ta zuwa, akwai yiwuwar su mamaye mafi yawancin duniyar, wanda hakan zai sa Amurka ta rasa guri ko kuma ta samu ɗan ƙaramin guri na zama. Malaman kimiyya da fasaha dai sun tabbatar da cewa eh lallai 'yan adam za su iya rayuwa a duniyar wata idan har akwai abubuwan da suke buƙata. Sannan akwai ma'adan ƙasa masu yawa da Allah Ubangiji ya binne a wannan duniya. Da haka yanzu waɗannan manyan ƙasashe na son tsakura daga wannan arziki. Wannan da ya nuna cewa eh lallai Allah Ubangiji ya halicci ɗan adam da mafi makurar basira da fikira. Yanzu dai gabaki ɗaya duniya sun zira ido suna jiran su ga ta yadda waɗannan manyan ƙasashe za su iya cimma burukan nasu a duniyar wata. Takun saƙa a diflomasiyance na ɗaukar sabon salo tsakanin Amurka da Najeriya, wanda ya janyo Amurka ta ƙara tsaurara dokokin samun biza ga matafiya 'yan Najeriya. Duk da gwamnatin ta Najeriya ta buƙaci Washington ta duba wannan mataki, gwamnatin ta Amurka ta yi halin ko in kula, wanda hakan ya samar da damuwa a zukatan ɗalibai 'yan Najeriya da ke karatu a Amurka da masu yawon buɗe ido da kasuwanci. A cewar ma'aikatar harkokin wajen Najeriya, a yanzu haka ana kan tattauna tsakanin ƙasashen biyu. Har yanzu dai babu wata alama da ke nuna cewa Amurka za ta janye waɗannan dokoki. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen na Najeriya, Kemimbi Emefa, ya tabbatar da cewa duk da Najeriya ta nuna damuwarta a diflomasiyance, Washington ta ki sauya matsayinta. Wannan rikici dai na da nasaba ne da ɓangarori daban-daban. Wanda aka fi mai da hankali a kai shine ƙin karɓar baƙin haure da aka yi gwanjansu daga Amurka da Najeriya ta yi. Hakan dai ya yi matuƙar ɓata gwamnatin ta Amurka rai da tashi sai ta mai da martani da sauya dokokin samun biza ga 'yan Najeriya. A bayan nan gwamnatin ta Amurka ta sanar da wasu sabbin dokoki dangane da samun bizar ƙasar ga 'yan Najeriya da ba su da izinin zama a Amurka na dindindin. Waɗannan sauye-sauye sun shafi wasu tsarin bizoji da ake kira da B1 da B2, bizar kasuwanci, yawon buɗe ido, karatu ko kuma kai ziyara ga 'yan uwa a Washington. Irin wannan biza dai a baya akan bar mutum ya kwashe tsawon shekaru 2 zuwa 5 a ƙasar. Yanzu kuma an rage wannan adadi zuwa wata 3, kuma hakan ma sau ɗaya, wanda ke nufin cewa duk bayan watanni 3 sai ka sake bisa, wanda hakan zai samar da babban ƙalubale ga 'yan Najeriya da ke amfani da irin wannan biza domin shiga Amurka. Wahalhalu da kashe kuɗi zai karu. A matsayin martani kuwa, a watan da ya gabata gwamnatin Najeriya ta bayyana wannan mataki a matsayin na rashin daidaito da kuma bin ka'ida. A cewar gwamnatin tarayya, wannan mataki na gwamnatin Amurka ya saba dokokin ƙasa da ƙasa da na daidaito da alaƙar diflomasiya. Najeriya ta yi kira ga gwamnatin Amurka ta duba wannan mataki Sannan ta martaba alaƙar da ke tsakaninsu. Wannan al'amari dai ya nuna yadda aka samu wani wawa kyakken gibi a alaƙar diflomasiyya da ke tsakanin Amurka da Najeriya. Kuma Najeriya ta ɗauki hakan a matsayin wasu tsauraran matakai kansu. Sun ce wannan ba dokoki ba ne face hukunci. Hakikanin gaskiya hakan na da muhimmanci matuƙa domin 'yan kasuwa da suke yawo tsakanin Najeriya da Amurka za su riƙa fuskantar ƙalubale. Haka masu karatu, kai ziyara ko yawon buɗe ido, wahalhalu da kashe kuɗi zai ƙaru ninkin ba ninki akan abin da suke biya a baya. Duk da cewa duka ƙasashen biyu na da 'yancin sa a matsayinsu na ƙasashe, alaƙar diflomasiya na buƙatar daidaito da amfanuwar juna. Amurka ta kasance ɗaya daga cikin manyan abokan hulɗar Najeriya da daɗewa a ɓangare na tsaro, kasuwanci da al'adu, haɗi da ayyukan jin kai. Gwamnatin Najeriya dai na son ci gaba da tattaunawa domin shawo kan al'amuran. Akwai yiwuwar a kawo wannan magana kan teburin ganawa ƙasashen biyu da za su yi a nan gaba a taron Majalisar Ɗinkin Duniya da zai gudana a watan Satumba shekarar 2025. Haka ana sa ran ƙungiyoyi daban-daban a Najeriya su ɗaga murya game da wannan al'amari. Tabbas wasu za su iya cewa ai ba wani abu ne, amma a zahiri ya kasance wani babban rauni a alaƙar diflomasiya ta Amurka. Akalla 'yan Najeriya 120,000 zuwa 150,000 ne ke shiga Amurka a kowace shekara domin karatu, kasuwanci, ziyara ko yawon buɗe ido. Yayin da hakan ke faruwa kuma, wasu ƙasashe da dama a faɗin duniya na ɗaukan hakan a matsayin darasi. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba.